Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na uku, wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya so kafin wannan, mun tsaya ne inda duk maganganun da suke yi a kunnen Nabila suke yi, domin a lokacin tana laɓa jikin ƙofa. Ai bata san sa'ad da ta danno ƙofar ba. Sam ba zai yiwu ba idan har kwana na ne ban amince ka kula ta ba balle ka shigo sashinta. Ba zai yiwu ba idan har ba son ka kake ka tada wutar bala'i a cikin gidan nan ba. Dakata Nabila, baki isa ba. Baki isa ki zo min da wani tsari a cikin gidana ba. Duk da ba a ɗakinta nake ba, dole ne na shigo na ga lafiyarta. Don haka ki ɓace min da gani, waye ya ce ki shigo ɗakin mutane? Tsayawa ta riƙe ƙugu tana kaɗa jiki. To iyayen 'yan gidan maguzawa, ni na san wannan abin da mijina yake yi bayan kansa ba ne. To ki sani cewar sai na ɗauki babban mataki a kanki, sai na mayar da ki a barkwatance. Wannan kyan da kike tutiya da shi sai kin rasa shi. Ina tausaya wa rayuwar ki Rumaisa. Nan gaba da a kalle ki gara an kalli ƙazamin ku. Kuma ina son ki sa wannan a ranki. Yaya Nasir ya buɗe ƙofa ya hankaɗa ta falo tamkar wata jaka. Muna jinta daga falo tana ta faman kumfar baki. Ki yi haƙuri kin ji? Kada ki damu. Nai murmushi na ce yaya babu komai, ai na riga na saba da haushinta in dai Anti Nabila ce. Yau sati na biyu da dawowa gidan Yaya Nazir. Zaune nake a tsakar gida riƙe da littafin Sharrin Jinni. Kawai sai ji na yi an rufe min idona da hannu. Sanyin da na ji ne haɗi da tashin tsigar jikina, hakan ya tabbatar min da cewa ogana ne. Domin babu wacce za ta taɓa ni in ji ni a cikin wani yanayi sai dai ruhina, wato Yaya Nazir. Hannunsa na ɗauke a hankali. Zama ya kusa da ni, na saki ‘yar ƙara, yaya za ka ɓalla ni? Ka ji yadda nake ji kuwa? Caɓɓijan, a gaskiya yaya ka ƙara ƙiba. Murmushi ya haɗi da zuba min ido ya ce wannan ƙibar da na yi ke ce sila. Kwanciyar hankalin da na samu daga ɓangaren ki shine yake haddasa min nishaɗi haɗi da farin ciki har ya saka nake yin ƙiba. A'a yaya na ban da sharri. Wannan ƙiba dai ba daga ni ba ne. Kina musu ne? Zan ƙara magana ya tari numfashi na ya ce ki daina mamaki. Na tashi muka nufi ɗakinsa. Nan muka yi kicibis da Anti Nabila. Subhanallah. Yanayin da muka ganta a ciki ni kaina sai da na tsorata. Kuma ta wani fannin ta bani tausayi. Da na tuna da irin ƙuƙubar da ta dinga yi min sai da na ji gaba ɗaya na tsane ta. Hakan ne ya sa na sake narkewa a kusa da Yaya Nazir. Can wata dabara ce ta faɗo min, na san yau ni ce da ogan. Kuma duk abin da na yi ba ni da laifi. Shammatarsa na yi masa cakulkulu. Babu shiri ya sake ni haɗi da faɗin kai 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 wallahi sai na rama. A guje yayyo kaina, ni kwa nace ƙafa me na ci ban baki ba. Haka muka dinga tseren gudu da shi a tsakar gidan. Anti Nabila tana daga gefe sai faman masifa take. Aikin banza, mutum tsofai tsofai da shi sai ya zub da girmansa a gaban wai 'yar cikinsa. Allah ya raba mu da budurwar zuciya. Ta yi tsaki. Amma dai an ji kunya kuma wallahi an girma ba a san an girma ba, girma dai ya faɗi. Muku ina ba mu ma san tana yi ba. Haka dai ta ƙari masifarta da ta fuskanci mun mayar da ita mahaukaciya sai ta saka kuka. Ni kuwa ina sane sai na yo daidai inda take, yaya ya biyo ni a guje. Fakar idanta na yi na hankaɗe ta har sai da ta faɗi. Wai sannu da Allah ban kula ba. Ba tare da na kalli inda take ba, nan kwa ta hau shiga sabuwar masifa. Ɗakinsa na shige, shikenan kin zo hannu. A guje ya ƙaraso ciki ya saka sakata.
Wa na kama? Na yi tsuru-tsuru, yaya na tuba, ka yi haƙuri. Cikin yanayin shagwaɓa ya ce, da haƙurin ya mutu, sadakar nawa kika bashi? Dariya na yi na ce, kai yaya, irin wannan kashe murya haka sai ka ce yaron goye? To ni kuwa idan ban kashe wa matata murya ba, wa zan kashewa? Kin san cewar ban da tamkarki. Muna cikin wannan hali ne muka ji waya ta yi ringin. Tsaki yayi cikin ɓacin rai ya ɗauki wayar haɗi da karawa a kunnensa. A galabaice yake maganar. Muryar abbansa ya ji ya ce, maza maza ka zo tare da Rumaisa yanzu yanzun nan. Abba lafiya? Ba na son wani dogon bayani. To Abba, har da Nabilan za mu taho? A'a, ai Nabila tana nan. To ga mu nan. Bayan aje wayar ya daɗe yana tunanin abin da ya kai Nabila gidansu ba tare da ta tambaye shi ba. Da kansa ya ƙarasa inda nake ya ce, maza ki shirya, Abba na son ganin mu. Yaya na lafiya? Ni ma ban san abin da ke faruwa ba, ya dai ce kawai mu je tare. Toilet ɗin da ke manne a jikin ɗakinsa muka shiga, bayan mun gama wanka muka shirya muka bar gidan. Zaune muke a sitting room ɗin gidan su Yaya Nazir. Bayan mun gama gaisawa, aka umarci Anti Nabila ta karanto abin da ke tafe da ita. Nan da nan ta saka kukan munafunci. Umman su Yaya Nazir ta ce, ba kuka zaki ba, ki yi haƙuri ki faɗi abin da ke tafe da ke, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin yin maganin abin. A matsayinmu na iyayensa, don haka ki share hawayenki. Aiko ta share hawayenta ta fara zayyanowa kamar haka. Tun da Rumaisa ta dawo gidan nan ba ni da kwanciyar hankali. Kuma hakan ya samo asali ne a irin wulaƙancin da Nazir yake yi min akan Rumaisa. Babu irin cin mutuncin da baya yi min, har dukana yake yi. Ga rashin kunyar da take min, idan na yi magana sai ya ce wai ni ce ba ni da gaskiya. Maimakon ya tsawatar mata sai ya shiga rarrashinta wai yana ba ta haƙuri. Kuma ba ni da kwana. Amma kullum ita sai ya kasance da ita. Sai yau na sake tabbatarwa cewa Anti Nabila ba ƙaramar fitsararriya ba ce. Ba ni ba, su kansu sun ji nauyin maganarta. Ta wutsire ido na kallo ummansu kanta a sunkuye. Da ganinta yanayinta kunya ce ta kama ta. Shi kuwa yaya takaicin duniyar nan ne ta ishe shi. Yau gashi ana masa tonon silili. Ashe dama Anti Nabila tana kula da mu, to ko laɓa take yi mana ne? Ko da yake laifin yaya ne. Kuma ba sa shakkar na gansu, ko da a ɗakina yake baya shakkar yi mata abu a gabana. Idan na yi magana sai ya ce kishi nake yi. Ɗazu ma a garin guje-gujensu suka hankaɗe ni har sai da na faɗi. To ni abin ne ya ishe ni, don haka na kawo ƙara gunku. Don Allah ku tsawatar masa, ni dai ya dinga bani haƙƙina. Ita kuma matarsa ku ja mata kunne, idan ba haka ba duk abin da ya faru da ita ta tuhumi kanta. Abbansu yayi Nasir ya ajiyar zuciya haɗi da faɗin, yanzu kai ina ganin ka a kamar adali, ashe ba za ka iya yin adalci ba? Ko ka san hukuncin mutumin da yake nuna bambanci a tsakanin iyalan? Ka san kuwa duk mutumin da baya yin adalci a tsakanin matansa ranar gobe kiyama yana tashi da rabin ɓarin jiki ne? Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu yi mata huɗu. Idan kuma ba za mu iya yin adalci ba, mu yi ɗaya. Don haka a hirɗinka, muddin ka sake na sake jin ta kawo ƙarar ka gona, sai na saɓa maka. Ummansu ta katse shi ta ce, haba Alhaji, a gaskiya ba haka ake ba. Ya kamata ka bincika ka ji, ta iya yiwuwa ƙagawa ta yi, domin mu tuni mun riga mun san halin. Ko kuma ka tambaye shi idan haka zancen ta yake. Amma bai kamata ka dinga masa faɗa ba. Kuma da take cewa Rumaisa ta nemi mata rashin kunya, ni gaskiya ko da a ce duk jikina kunnuwa ne ba zan taɓa yarda da abin da ta faɗa ba. Domin Rumaisa yarinya ce mai tarbiyya da girmama na gaba da ita. Dakata, ya isa haka. Ni dai na gama yanke hukunci, ba zan tsaya ƙara sauraron ra'ayin kowa ba. Ya ƙara juyawa ga Nabila ya ce, shi kenan abin da ke tafe da ke? Shi kenan Abba, amma kuma ina son dan Allah ya raba mana gida. Dan ni ba zan iya jure ganin cin amanar da suke yi min ba. Ya juya ga Nasir ya ce, to kai ya kake gani, zai yiwu? A gaskiya Abba ba zan iya ba. Ni ba ni da ra'ayi wannan ra'ayin, domin idan har na yi haka ‘ya'yana ba za su taɓa tasowa cikin haɗin kai ba. Kansu zai rarrabu, domin muddin aka yi haka ba za su taɓa shaƙuwa ba. Ni ba burina ba kenan.
Burina na ga kan ‘ya'yana a haɗe. Ito gaskiya nan kai ma ka kawo hujja. To ke kin ji abin da ya ce, ko kina da ja a kai? Shikenan, tunda ya ce haka to ni gaskiya ba zan yarda ba. Sai dai idan har ranar da nake da girki ban yarda ya kula ta ba. Ban yarda ya shiga sashinta ba. Haka zalika ni ma idan ita take da girki su duk abin da suka ga dama. Ni ma kuma kada ya kula ni. Daga ƙarshe kamar yadda yake kasancewa tare da ita a kullum a matsayin matarsa, ni ma ban ɗauke masa komai a kaina ba. Muddin ranar girki na ne ina buƙatar hakan. Wannan karan shi kansa abban sai da ya ji tsanarta a cikin zuciyarsa. Anti Nabila ba ta da mutunci, ba ta da kunya. Abban nasu a zuciyarsa cewa yake shi ya janyo wa kansa ko ma menene. Dama wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Ai gara da ta yi masa haka ya ƙara kiyayar bakin iyaye. A fili ko ya ce to ka ji fa, dole ne ka bi duk abin da ta ce. Ummansu ta katse ta ce a haba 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 Alhaji. Ya kamata ka dinga sassauta wa yaron nan mana. A gaskiya ba zai yi ba, ai zamansa take yi ba shine ke ƙarƙashin ta ba. Bai kamata a ce sai abin da ta tsara za a yi ba. Kin ga dole ne ya bi abin da ta ce tunda dama haka ya sabar mata. Don haka yanzu bai isa ya sauya ba, ku tashi ku tafi. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku mu kasance lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.